Ina ga club shida kenan waɗanda su na buga ma ƙwallo a ƙasashen waje. Sunana Abdullahi Shehu, kuma ɗan ƙwallon ƙasa da ƙasa. Na soma wasan ƙwallon ƙafa a nan cikin jihar Sokoto tun daga team na anguwa wanda ake kira da FC Monaco a nan cikin jihar Sokoto, inda daga FC Monaco muka fara grassroots level kenan. Gaskiya akwai ƙalubale da yawa, musamman wancan lokacin da muka taso muka sa ita ƙwallo muka ɗauke ta a matsayin career mu. Musamman na samu challenges da dama tun daga family har zuwa ga mutanen gari da sauransu. Da yake Allah ya sa na samu na shawo kan family na a wannan lokacin da suka fahimci abin da nake nufi. Na faro ne daga mataki na grassroots, wanda yake cewa na ga cewa dole dole ire-iren mu sai mun ba da ƙarfi, mun ba da support ga harkokin grassroots. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ya jawo hankali na. Ba ma wai a ce ina da academy ba ko me, a'a, ni ne chairman na grassroots misali na jihar Sokoto. Domin mi? Domin ƙara nuna muhimmancin wato ita grassroots. Ahmed Musa, kamar yadda kowa ya sani ko kuma kullum muke faɗa da shi, Ahmed Musa ya zama kamar ɗan uwa. Dan ya tashi daga aboki ya koma kamar misali ɗan uwa ne. So muna da kyakkyawar dangantaka sosai tsakaninmu da ni da shiya. Ƙwallon ƙafa ta sa mun taka matakai da dama waɗanda ba mu yi zaton za mu taka ba, amma cikin yardar Allah da ikon shi mun tattaka waɗannan matakai. A through ƙwallon ƙafa ƙila ina ga in ban je ƙasa ba, na je ƙasa wadda ta fi 70 a duniya, da duk na je ta sanadiyar ƙwallon ƙafa misali. Ta sanadiyar ƙwallon ƙafa na haɗu da mutane da dama waɗanda zumunta har yau suna ƙasashen waje, kuma still ana da zumunta da su. Shawarar da nake so in ba wato matasanmu masu tasowa, musamman ma'abota harkokin wasanni, shine su sani da cewa ƙwallon ƙafa ba za a dogara da ita ita kaɗai ba. A koda yaushe na samu dama nakan sanar da matasanmu cewa bayan ana ƙwallon ƙafa, a haɗa da karatu, a haɗa da karatu is very important, kuma a haɗa da sana'o'in hannu suna da matuƙar muhimmanci a harkokin wasanni, wanda muna kira ga gwamnati da ta mai da hankali a harkokin matasa ta ɓangare daban-daban. Duk da matasa sun nuna cewa suna da ra'ayi da harkokin wasanni, ba ma ƙwallon ƙafa ba, harkokin wasanni daban-daban. So muna kira gare su da su yi ƙoƙari su yi investing akan harkokin matasa, kuma tun daga grassroots level. So shi zai sa a samu abubuwan da ake son a cimma insha Allahu.